Zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa.
Sosai.
Ilimi zamantakewa.
Sosai.
Masu sauraro, Kamilu Saminu zuwa ciki ne ke muku sallama da farin cikin ƙara saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa, zango na biyu, kashi na 11. To da fatan dai ana cikin ƙoshin lafiya, kuma wannan shirin ilimi zamantakewa an tsara shi ne domin farkar da matasa akan muhimmancin neman ilimi da kuma kama sana'o'in dogaro da kai, wanda hakan zai sa mu gujewa shawarar bara gurbi, wato mutane masu jefa mu ramin halaka da suke cewa ilimi ba shi da kyau. Matasa, mu tashi mu nemi ilimi a kowane fanni. To dai mai sauraro na biye da mu, a makonni biyan suka gabata shirin ilimi zamantakewa ya fara kawo muku wasannin kwaikwayo wanda aka tsara akan muhimmancin neman ilimi. To a wannan makon ma muna tafe da wani wasan kwaikwayo mai taken ilimin mata. Sai ku biyo mu domin jin abin da wani wasan kwaikwayo kunsa. To amma kafin sannan, bari mu ƙara waiwai wasu daga cikin saƙon da kuke aiko mana na fatan alkhairi da kuma gamsuwarku da wannan shiri na ilimi zamantakewa. Saƙonmu na farko a wannan mako ya fito ne daga Sani Muhammad Newa da ke Jogana, ƙaramar hukumar Gezawa, da yake cewa mu nemi ku fatan alkhairi kuma muna gamsuwa tare da samun ilimi a cikin shirin naku na ilimi zamantakewa. Sai kuma saƙon Sani Lawan da shi ma yake cewa lalle wannan shiri ya ƙayatar kuma muna jin daɗin sa, Allah ya ƙara jagora. To amin, Malam Sani Lawan. Shi ma Ashirin Gabari ya aiko da sakonsa wanda yake bayyana fatan alkhairi da kuma gamsuwa da yake gabatar da wannan shiri na ilimi zamantakewa. Malam Ashirin Gabari, Allah ya ƙara zumunci. Shi ma Musbahu Uba Kano ya ce lalle shirin ilimin zamantakewa an tsara shi kuma babu shakka ya tsaru, musamman ma irin waɗannan wasannin kwaikwayo da kuka shirya mana masu ilmantarwa. Allah ya saka da alkhairi. To Malam Musbahu, a ci gaba da bibiyan mu. Shi kuwa Tukur Wali na Sharaɗa ya ce shirin ilimi zamantakewa kuna ƙoƙari, musamman ma gurin gayyato masana da kuma samar mana tarihin mashahuran mutane wasu gaba da gudunmawa ci gaban duniya. Allah ya ƙara taimakon ku, amin. To muna godiya, Wali na Sharaɗa. Ita ko Hadiza Yusuf ta ce shirin ilimi zamantakewa, Allah ya ƙara jagora ya kuma taimaki masu shirya wannan shiri da gabatar da shi. To Malama Hadiza, ki ma mu ne miki fatan alkhairi. Saƙon Jamila Abdullahi ya ce shirin ilimi zamantakewa ya zama mana makaranta domin muna fa'idantuwa a cikinsa, don haka matasa mu kasance da shirin ilimi zamantakewa a kowane lokaci. To Malama Jamila, mu ma mun ji daɗin wannan shawara taki, matasa a tashi a saurari shirin ilimi zamantakewa, bayan kuma haka a kuma makaranta domin samun ilimi mai amfani a kowane fanni. Rabi Baffa ya ce salamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya kare muku jagora ɗaukaka a cikin shirin ilimi zamantakewa. Babu shakka muna amfana. To mu muna godiya, Rabi Baffa, da fatan a ci gaba da yaɗa wa al'umma wannan shirin ilimi zamantakewa. Ita kuwa Zulaihat Muhammad cewa take shirin ilimi zamantakewa bai taɓa huce ni ba, kuma inda 'ya'yana muke taruwa domin sauraron shirin, domin ina da matuƙar amfani musamman ma ga matasa. Don haka ina ba wa iyaye shawara a rinka sauraron wannan shiri tare da yara. To Malama Zulaihat, da fatan waɗannan mata sun ji shawarwarinki kuma a saurari shirin ilimi zamantakewa. Sakon na ƙarshe a wannan mako ya fito ne daga Mudassir Bakwalami da Sarari da yake cewa ilimi zamantakewa muna fa'idantuwa, Allah ya ƙara jagora da basira. To Malam Mudassir Bako, muna godiya da fatan kuma za ka kasance da mu a kowane lokaci. To da fatan za ku ci gaba da kuma saƙonni da ra'ayoyinku domin mu karanta muku a cikin shirin ilimi zamantakewa. To amma saboda lokaci za mu wai fannin na wasan kwaikwayo da muka shirya muku akan muhimmancin neman ilimi mai taken ilimin mata. A yi sauraro lafiya.
Ci gaban rayuwa ya samu ne domin ilimi.
Ilimi zamantakewa.
Babu kwamfuta da a yanzu duniya ta ɗauki ɗimi.
Ilimi zamantakewa.
Da babu jirage ba motoci, kowa na zulmi.
Ilimi zamantakewa.
Kuma babu gadoji ba titin motoci ko ƙarami.
Ilimi zamantakewa.
Komai ya samu ne domin
To mai gida, waya magana karatun yarinyar nan ne kullum in taimaka magana, in taimaka mita, in taimaka mita, amma sai na ji ka ja bakin ka kayi shiru. Wai dan Allah ya me muke ciki ne?
Karatu kuma?
Karatu man, eh.
To ke wannan wace irin magana kike faɗa ne? Kullum magana ta ki karewa akan karatu. To ni kin gabara in gaya miki gaskiya. Ni fa ƴata ba za ta yi karatu ba. Ki ƙyale ta a gida ta yi mana aikace aikace. Ga wanki da za ta yi miki, ga girki. To da me zan je da zaki ce da ni wai a yi magana karatu?
Mai gida, ta iya wanki, ta iya girki. Haba mai gida, bayan mun gano cewa yarinyar nan tana da kaifin basira, ta haddace Ishmawi, ta haddace Kur'ani, ba za mu ba ta dama ta je ta koyo karatun bokon ba? Haba mai gida, wannan wani irin abu ne? Kaga, mu ba wa mata dama su fita su je su nemo karatu saboda al'umma ta ci gaba. Kana ji na? Ka duba ka gani idan a makaranta akwai inda za ka ga an ce dole mace ce za ta wakilta, to sai a ganka gode-gode da kai ka tafi wakiltar mace. Bisa bilillahi, ai ba haka ake rayuwa ba. Inda namiji zai wakilci namiji, akwai kuma inda mace za ta wakilci ƴar uwarta mace. In dai har ba za a bar 'yan nan te karatun boko ba domin al'umma su amfana gare ta, to gaskiya mai gida sai dai.
Sai dai me? Sai dai in sake ki?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Amin alaikum salam. Yau sannan ku da zuwa.
Ka sake ta? To ai ku ina ji in ma ka sake ta sai dai kai ka bar gidan ita ta zauna. Haba Garbati, wani irin rashin tunani ne irin wannan? Shin duniya ta riga ta waye? Allah ya baka kyautar ƴa mace, ni da Allah ya ban kyautar ƴa mace da ka sha mamaki. Karatun ƴa mace ya fi namiji amfani, saboda ita karatunta za ta ilmantar da 'ya'yanta da jikokinta, kuma ta ilmantar da duniya. Saboda haka yana da muhimmancin gaske. Saboda haka ko kana so ko baka so, karatun mahaifiyata sai an je an yi ta.
To bara ka ji Garba, daman ta gaya mana duk halin da ake ciki. To kamar inda 'ya'yanmu suka karatu, haka matanmu karatun da suke yi. Kuma yarinyar nan dole ne ko kana so ko baka so sai mun tafi da yarinyar nan, sai mun sa ta a makaranta sai ta yi. Abin da ake fama da shi kenan yanzu, an rasa ungozoma mata sai maza. To yanzu irin wannan al'umma ci baya ta yake nan ko gaba ta ci? Yanzu a ce da yarinyar ta yi karatun nan ungozoma, ko a makota aka yi haihuwa za ta iya zuwa ta kai agajin gaggawa kafin a kai ga likita. Shi kenan sai a bata kawai shi kenan da basiranta da baiwar da Allah ya mata ta mutu a banza wofi. To bari in gaya maka, yarinya yanzu za mu tafi da ita. Ke, kwashi kayan ki mu tafi.
Ai uwata, uwata, kina da sha'awar karatun zamanin nan ko?
Eh wallahi kawu, ina so.
To alhamdulillah uwata. Saboda haka yanzu ki ɗauko kayanki. Daga yanzu nan in mun fita za a fara shirin yadda za a saki a makaranta, domin za ki zama wa al'umma mai amfani a cikin al'umma.
To kawu.
Na gode wa Allah. Allah ya yi, lokaci ya yi, mai gida ka gani ko? Da a ce Allah bai baka ‘yan uwa na gari ba, da sai dai mu zauna ni kuka ita kuka, kai kuma kana nan dinkum da kai.
In kai ilimi kai taimako don amfanin kowa. Ka sani ka sanar shi ne daidai kuma shi ne dacewa. In ka samu mulki wasu sun bata kai gyarawa. In kana da tunanin ci gaban jama'a yayi dorewa. Ka fito ka sadaukar al'umma ba za su ki gyara ba. Ba za su ki gyara ba, ba za su ki karɓa ba.
Shiru baba, sannu baba, ba komai.
Sannu Garbati.
Sannu Garbati.
Wai kirjina.
Sannu Garba.
Wai.
Sannu.
Sannu baba.
Sannu.
Yanzu kaga Garbati, ba dan Allah ya sa an yi tunani, mun yi tunani, mun ɗauki uwata mun kai ta ta yi karatun likitan nan ba. Da yanzu nan sai mun kai ka sha wuya, mu mu sha wuya. Domin kuɗaɗen da za mu kashe asibiti ma suna da yawa. Sannan dubi baiwa yarinyar nan yanda al'umma suke teba mata, suke taimata fatan alkhairi. Dubi yanzu gwaje-gwajen da taimaka, dubi alluran da taimaka, ba mu taɓa ma taɓa sanin su ba. Hakuri za ka yi sannu, ba dan kada Allah ya sa kana da gindin maganin a gida ba, ai da kai ka rena kanka.
Sannu Garba. Sannu, kaga abin da muke faɗa ke. Kaga dai gashi ga aya ta zo. Iyakaci mu mu zo mu ta kawo jike-jike, sannan kuma ɗan wani ba zai maka amfani ba a wannan gaba in an zo.
Wai wai. Wayyo Allah na. Wash.
To yanzu dan Allah ka jibi wannan tarin magunguna. Ka jibi wannan allurai da ta kawo.
Sannu.
Sannu.
Ka ji wannan tarin magunguna.
Yanzu a je asibitin.
Wayyo Allah na.
Yanzu in banda naka sai zaka baya zai maka wannan.
Wayyo, wayyo.
Sannu baba.
Wallahi kamar wayyo Allah na.
Yan nan, ai nan Lami ma ta zo tana ta cewa in miki godiya haihuwar yarta Jummala. Da baki je ba, jini yana ta zuba yana ta zuba, ta ce in miki godiya ke da yan nan, Allah miki albarka. Allah miki albarka. Allah ya kare ki.
Wayyo, wayyo, wayyo.
A'a, daure, daure,
Uwata.
Yanzu za a tafi
daure za a tafi.
Ya kamata a tafi asibiti.
Daure.
Ba damuwa uwata, ai karatun ke mana amfani.
Ya mana amfani. Yawa al'umma, yawa al'umma.
Kamo shi. Eh, kamo shi. Sannu.
Eh, kama shi, kama shi, kama da
Sannu, tako shi, tako shi.
Eh, dabo shi, dabo shi.
Yawa, dabo shi.
Eh, wanda shi a hankali. Taka a hankali. Taka a hankali. Taka, taka, taka. Taka. Taka, taka, taka. Taka. Muje, muje, muje. Muje, muje.
Allah ya mata albarka. Allah ya mata albarka.
Dubi Garbati. Da yana ta taurin kai.
Ina ta masifa.
Yana ta masifa kar a kai yarinyar nan asibiti, kar a kai ta makaranta.
Ina nema ya sawantar da aurensa a banza a wofi.
Kai da babu dalili. Amma yanzu kaga yarinyar nan ta yi karatun nan. Dubi duk ɗawainiyar da take yi ma ita take mashi.
Ah, to yanzu wa yake mora?
Shi.
To, kuma al'ummar gari gaba ɗaya ga su ma san barka suke yi. Kowa ina amfana da ilimin wannan yarinya.
Na gaya maka wancan nan.
Iye? Saboda Allah da Annabi, mutumin banza ja'iri.
Da ya gane kuransa.
Haba malam.
Ku tashi mu tashi mu tattashi, ku tashi mu tashi mu nemi ilimi. Yin ilimi a rayuwa ko shi ne gaba. Malamai ku za ku zama ja gaba, gwamnati ku za ku shiga gaba. Ku ɗalibai mu za mu tattake wajen neman samiyo hange. Ku tashi mu nemo ilimi duk inda yake ba zillimi.
To haka ta wakana a cikin wasan kwaikwayonmu na wannan mako mai taken ilimin mata, kuma kun ji ne ta wakana tsakanin ya da uba, wanda shi a gurin sa bai da ra'ayin yarsa ta yi karatun boko, amma kuma yan uwa suka taimaka, musamman ma yan uwan mahaifin suka tabbatar da ganin cewa ta yi ilimi, inda kuma ta karanci ilimin aikin jinya wato nas. Gashi kuma a yanzu ana amfanar ta a ko ina a wannan nahiya take zaune. Shi kansa mahaifin nata gashi yana cin more wannan ilimi da ta karanta. Don haka iyaye a farka daga bacci a tura yara su karanci ilimi a kowane fanni, domin shi ilimi ya da amfani, kuma ilimi zamantakewa ne, musamman kuma ilimin 'ya'ya mata. To saboda lokaci duka duka nan za mu gintsa shirin namu na wannan mako na ilimi zamantakewa zango na biyu kashi na 11. A madadin dukkanin abokan aiki musamman ma injiniyoyi da kuma suka rubuta wannan wasan kwaikwayo, Kamilu Saminu zuwa ciki nake cewa mu haɗu da ku a wani makon cikin shirin ilimi zamantakewa.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako a daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook ilimi zamantakewa, Twitter @ilimizamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalin tallafawa matasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske ma WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonnin ku ta mails, sai ku neme ma email kamar haka: dandalin tallafawa matasa@gmail.com ko kuma ilimi zamantakewa@gmail.com.
Da duk nauyin kaya ba mai ɗauka sai dai raƙumi.